Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kamar da muka muku alkawali za mu zo mu ci gaba da tattaunawa mu da muka soma jiya tsakanin Hausawa da kuma Fulani daga Zamfara. Wannan fadan da suke yi wanda yake suna hallakar da junayensu, junansu suke zudda jininsu suke, wato abin nan bai da daɗi. Jiya mun yi tattaunawa, muna ƙoƙarin mu explain wannan conflict nan, sannan kuma mu share ideas kuma kan wasu way forward. Brother Ibrahim yana nan tare da mu, muna mishi sallama, muna ce mishi salamu alaikum. Welcome to Qibla FM, Brother Ibrahim. Na'am.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ka yi haƙuri ka mai da hankali, muna so mu samu prompt response wurinka, Brother Ibrahim. Mutan duniya su gan kamar komi na connectwa for their benefit. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, za ka kira ka zo ka faɗi. Wasu mutane suka ce wai bandit na Fulani wai su ke kawo wannan tashi hankalin nan. Sa'annan kuma wasu suka ce a'a, wai rashin hankuri kuma na vigilante na Hausa, mutane Hausan su kuma suke ba da abin ke kara zafi, domin suka tashi ramuwa ba su da wato limit, suna rama ma kowane. Yasa za mu zo mu proceed yanzu nan. Ku gear up, za ku ji magana baki na bakin Brother Ibrahim. Masu sauraro sun faɗi, mun faɗi, ya faɗi, na faɗi, ka faɗi. Mun buɗe kuma phone lines, ku samu kuma ku kira in akwai wani contribution ne ku kawo, ku zo ku faɗi. Abin nan daga Zamfaran nan na abin da ke faruwa wurin nan bai da daɗi, bai da daɗi. Hausa da Fulani kuma an san su, zumunci tsakaninsu ya daɗe, centuries, amma yanzu ga daga Zamfara yana rawa, yana rawa. Let's go yanzu nan. Nice. Brother Ibrahim, mu tafi straight away mu yi magana.
Okay.
Wannan tattaunawar mu yana da very important kuma yana deserve all the attention da ya kamata. Shi sa muka sake dawowa mu yi tattaunawa. Hausa wato vigilante da kuma Fulani bandits. Mutanen Fulani wato sun tashi suna hallakar da wasu 'yan wayensu Hausawa, Hausawan kuma sun tashi suna yin the same. Ta wannan kamar an nunka ne dama da agu ma mutane arewa ne. Situation kenan.
Exactly.
An nunka ne dama da agu. Biyun duka kana buƙata, biyun duka suna da amfani a wurinka. Amma an waye gari gashi biyun duka suna cin junansu. Daga Zamfara, gwamnatin Zamfara ya yadda, ta yadda kamar wannan babban matsala ne. Gwamnatocin da ke arewacin Najeriya sun yadda kamar very big problem ne batun fada Fulani da Hausan ga. Amma waɗanda suke cikin Najeriya da kuma Africa suna tsoro kaman abin da ke faruwa daga Zamfaran nan ya so kama da abin da yake ya faru daga Rwanda tsakanin Hutus da kuma Tutsis. To, duk wanda yake kasan tarihi abin da ya faru daga Rwanda nan, in ka ji irin wannan kwatanci, sai ka gan kaman kana cikin fargaba. Kana cikin fargaba domin abin da ya faru daga Rwanda ya fara ne kaman wasa-wasa ne. Aka waye gari mutane kusan 1 million suka yi rashin rayukansu. 1 million, yara, manya, tsofaffi, wato kowa, makafai, kowa, 1 million mutane ne, tribes guda-guda biyu suka yi ma junansu wannan abin nan. Wasu suka ce wai wannan abin nan suna ga alamar shi daga Zamfaran nan tsakanin Hausa da Fulani. Kuma abin da na ji wasu Hausawa da Fulanawa suna fadiwa da suke son su yi ma junansu daga Zamfaran nan ba daɗi. Kamar da na faɗi maka, Wani mutumin Fulani da mutanen shi suka ce wa duk mutum ɗayan da Hausawa za su kashe Bafulatani, su kuma sun cire rayukan mutanen Hausawa guda-guda 100 kowane ɗaya. Ta wannan bai da daɗin ji. Hausawan kuma su ce duk mutumin Fulani da suka gan ya kashe musu Bahaushe ko Bahaushiya ɗaya, in suka je ramawa, su kuma za su musu the same thing, za su rama musu wannan abin nan. Wasu sai suka ce wai yara ke iri wannan abu, wai yara ne. A'a, ba yara ba ne. Akwai manya-manyan mutane wasu da yake na ina kallon su, ina ji maganan bakin su, in ka ajiye shekarun su, suna kusan late 80s, late 80s, suna cewa yayansu su je su yi wannan fadan na wani. Can you imagine? Ba yara ba ne fa. Za ka ce eh, yara ke gaba gaban fadan nan, amma ka ji maganan da wa'anga dattijai suke fadiwa, ka san kaman sun soma ba su fahimta kaman fada ne tsakanin kabilu guda biyu. To matsala ne tsakanin abin da ke faruwa daga Zamfara da abin da ke faruwa daga wato Rwanda. Brother Ibrahim, Rwanda gaskiya ne Hutus da Tutsis nan sun yi fada tsakanin junansu. Menene abin da yake yayi kama? Na farko, kamar yadda Zamfara ake fada, aka ce wai Hausawa, in ji Fulanawa, sun kashe musu wani shugabansu, shi yasa suka soma ramawa. Wai asalin fadan nan kenan 2000 and ina ce 13 kenan, ko ba haka ba? Eh, there about.
Exactly, haka.
Wai sun kashe musu shugaba, shi yasa suka tashi suna ramawa. To haka kuma daga Rwanda, mutanen Hutus kuma sun tashi suka ce Tutsis sun kashe musu shugaba lokacin da jirgin sama na shugaban kasansu, mutumin Hutu ne, ya faɗi, ya crash, ya rashin rayuwan shi da mutanen da ke cikin jirgin saman nan. Nan Yahudu suna suka tashi suka ce su kuma an kashe musu shugaba, za su rama. Farkon abin da yake shigan juna kenan. Ramuwan nan kuma da mutanen Hutu suka soma yi, da suka soma ramuwan nan, ba su duba wanda ke da annu cikin abin da suke ga ai musu nan, shi suka fara ramawa ma kowane mutumin Tutsi. In aka shiga gida, shi ka gan mutanen Tutsi suna wurin nan, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, a hallakar da su. Haka suka je suka yi ramuwansu. To yau kuma daga Zamfaran, in za ya adalci, ramuwan da wato Fulani bandit suke yi bai da ma'ana, domin in suka shiga gidaje, jinjiri ma kayan kaman suna tabawa, mace sun taba ki, tsoho sun taba ka, tsohuwa sun taba ki, kuna kwance ga sunan. Su kuma Hausawan in za su rama, suna yin abin da ya kama da haka nan su kuma. Amma in ka duba wanga ramuwan nan, wurin na matsalan yake. To abin da ya kawo fadan Hutus da Tutsi ya spread Rwanda duka kenan, ke zama fadan kabilu guda biyu kasan baki ɗai. To wurin nan ne kashe-kashe ya hawo, adadin ya hau. To kaga abin da ke faru daga Zamfaran ga, an ba samu bakin zaren nan ba, Brother Ibrahim, in ba samu bakin zaren ba, ya fita Zamfara ya shiga jihohin arewa duka, sa'annan ya shiga wannan wuraren, ya zai zama matsalan kasa. Duk inda Hausa da Fulani suka gamu, she su yi ma junayensu wanga abin da yake a bai kamata ba, fitine rayuwar junansu. Brother Ibrahim, wannan yana cikin kaɗan abin da yake yana da kamanni, akwai sauran nan zuwa, amma before then kai muna magana on Qibla FM, mu ci gaba.
To, Brother Fuad da sauran mutane da suke sauraron mu, wato kamar yadda kai highlighting wannan matsaloli da suke faruwa a Zamfara da kuma abin da ya faru daga Rwanda, wato tsakanin Hutu da kuma Tutsi, wanda aka yi wato kisan da za a ce ko kuma yaƙi ne da aka yi civil war na cikin gida tsakanin wasu ƙabilu guda biyu. To, kaga Farkon abin da ya faru shi ma, kamar yadda ka faɗa, sanadiyan kashe wani shugaba ne da aka yi daga cikin wata ƙabila guda ɗaya. To, haka yanzu idan muka dawo ɓangarorin abin da yake faruwa a cikin wato jihar Zamfara a arewacin Najeriya, that is wato Northwest, shine tsakanin Fulani da kuma wato Hausawa shine. To, jiya mun ɗan yi highlighting, mun fara magana a game da abubuwan da suka janyo wayannan abubuwa suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. To, Brother Fuad, babban abin da shine akwai magana abin da ya shafi jahilci. Wato jahilci kuwa shine na wato su wayannan masu aikata laifuffuka ɗin. Kaga ko da ya tabbata cewa an kashe wannan shugaba na Fulani wanda yana da faɗa a cikin wato ƙabilan Fulani, to hanyoyin da su Fulani suka bi wajen ɗaukan fansa ba hanya ne da yake da kyau ba, kuma hanya ne wanda zai iya wato jawo matsaloli ma al'umma da kuma ƙasa gaba ɗaya. Domin kaga daga kashe wannan mutum guda ɗayan, yanzu iya Allah ne ya san wato mutane dubbai nawa ne aka kashe akan wannan case ɗin. To, kullum abun daɗa hauhawa yake yi. Yara da su tashi su ga iyayensu suna ciki, su ma su ɗauki wannan abun. To, idan ba magance matsala ɗin aka yi ba, kaga abun zai ci gaba da hayayyafa ne, yara su gada daga wurin iyaye, iyaye ma su ci gaba da abun continuously, zai zama an saka gaba a tsakanin wayannan ƙabilu guda biyu. Zai zama duk inda Bafulatani ya ga Bahaushe, zai ce wannan abokin gabansa ne. Haka shi ma duk inda Bahaushe ya ga Bafulatani, zai ce wato abokin gabansa ne. To, Brother Fuad, abin da ya sa na ce jahilci ɗin, idan muka dawo, wato su wato vigilante na Hausawa da aka naɗa su, wato da Hausa muna kiransu 'yan no beli ko kuma 'yan no boko, mu a yankunan mu abin da ake kiransu kenan. Wato wasu 'yan sa kai ne wayanda al'umman Hausawa suke naɗawa domin wato faɗa da irin wayannan bandit na Fulani masu zuwa su kawo har-hare da kuma masu yin fashi da kidnappers. To, su wayannan 'yan no beli ɗin ko kuma 'yan no English, duka ana kiransu da wayannan abubuwa, sukan shiga jeji su kamo wayannan masu laifi ɗin. To, abin da yake faruwa shine su ma suna da irin nasu problem ɗin, domin idan ka tara mutane wayanda duka ba masu ilimi ba, to akwai abin da dole zai iya faruwa wanda ba na ilimi ba. Domin kaga ba wai an yi training ɗinsu ne akan yaya ne za ka iya gane mai laifi ba. Shin ka kama mai laifin nan, wasu procedure, wasu ƙa'idodi za ka bi domin ka ya tabbatar da ya amsa laifin sannan da ya yi? To ka gani, to dole kasance akwai wayannan measures, hanyoyin da da a bi wajen bincikan mai laifi. To idan suka kama mutum, ko ya aikata laifi ko bai aikata laifi ba, wasu suna kirarin kamar Fulanin cewa akan kashe ma wanda ma ba tare da ya yi laifi ba. To shi yasa rikicin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin su. Fulani suna ikirarin ana musu rashin adalci, ana kashe wayanda ba masu laifi ba. Su kuma 'yan wato no beli su ma suna zargin Fulani wato da shiga ƙauyuka, especially na Hausawa, da kisan babu gaira babu dalili, da babba da yaro da kowa da kowa ana kashewa, wanda kuma ba abu ne mai kyau ba. To ya kamata ya zamto an samu masu ilimin ɓangarorin guda biyu, tsakanin su wato Fulani da kuma su wato Hausawa ɗin. Domin Fulani in ka same su a jeji, ba abin da suka sani, babu ilimin addini, ba ilimin zamani, iya abin da suka sani kawai shine dabbobinsu, wato kiwo. To idan aka zauna da su, aka samu masu ilimin su, ina ganin Brother Fuad, zai rage wannan al'amura ɗin, wato har ya kai ma an kai ma kaman yaƙin basasa wanda zai haddasa wato ƙarin mace-mace a Najeriya, wanda ba a fatan wannan abun ya faru.
Brilliant. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, ga another point. Kaga matsalolin Africa yana da kamanni sosai. Yana da kamanni. Domin in kaga an yi shi wani kasa ɗaya, to ba da jima ba kaga alaman shi wani kasa daban. Domin tunaninmu ɗaya ne, mutanen Africa. Tunaninmu ɗaya ne. Sa'annan kuma Ya kamata mu value junanmu, mu ga muhimmancin junanmu. Muna zancen similarities da ke tsakanin Rwanda nan da abin da Fulani da Hausa suke yi daga Zamfaran ga. Kagan sha'anin kabila wani abu ne da yake ya kawo ma Africa rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya fi komai, kabila.
Gaskiya ne.
Ba addini ba o, kabila. Wasu kuna tsammanin addini ne, to karyanku. Kabila. Domin kabila ke iya sa ma mutanen addini da ma su ajiye addini su gefe, su yi kabilanci don su bata junansu. Kabila ke sa wannan abin nan. Dan wankan musulmi kai ba ruwan shi da kai, zai aje musulunci nan gefe ya komo kan kabilancin nan. Inda mutanen Afirka suka sa ƙarfin su kenan kan kabilanci, kabilanci. Ta wannan abin nan ya affect mutanen Rwanda sosai. Da yan wato Hutus na suka tashi fada, cikin abin da suke faɗuwa game da yan Tutsi, suka ce wai yan Tutsi suna tsammani sun fi su ne, domin yan Tutsi na cewa kamar su sun fi su fari jikinsu. Kana ji?
Exactly, ina ji.
Wai suna cewa kamar su sun fi su ƙarfi jikinsu, su fari fari, su suna da wani dan haske, sun fi su haske jikinsu. Su ma suna cewa kuma kaman matansu kaza. Wato comparison da ake yi based on wato tribal lining nan bai da kyau, guba ne. In ka duba daga arewacin Najeriya, abin da ya yi very common, ana yi, mutane suna dokan shi kamar wasa ne, ba abin wasa ba ne. What if in kowa ya yarda kamar kai baki ne, ka yi proud kai baki ne, ka ajiye wani batun kai kabila kaza kafi wannan kumatu, kabilu kaza, duk wani shirme, kabilu kaza kun fi wasu duwawu, kabilu kaza ku kuke da manya-manyan nono, wasu kuma kan ya zo an ci ku ne. Wannan abubuwan nan yana cikin abin da aka yi da shi daga wurin nan. Akwai wasu mata daga Rwanda da aka soma fadan nan, su kuma sun doki machetes da wukaken manya-manya, suna son su yake wato matan Tutsi, wai domin an ce sun fi su kyau, an ce sun fi su haske, an ce su kaza, an dame su, za su je su rama. Kagan abin da aka sa masu kuma kenan. An sa musu wannan abin nan yana fitinan su for long time. Muna ba da point nan ne, abin da ke cikin Rwanda duka gane, domin nan gama a kiyaye. Ka fahimce ni?
Sosai ma, sosai ma.
Domin nan gan a kiyaye nan ganga shi yana ciki. Mutanen Hutusun nan suka ce wai wa'angan Tutsi sun mallake manyan-manyan position cikin kasansu, alhali sun fi su yawa. Kana ji?
Ina ji.
Wai ka duba shugaban kasa sun doki. Hey, suna wai yan Tutsi nan ga shugaban kasa wai nasu na Yahudu sun nan, amma ka duba waɗanda suke control shi, mutanen Tutsi nan ne. In ka duba waɗanda suke control arzikin kasan, mutanen Tutsi nan ne. Ire-ire wannan maganganun nan suka fara tura ma mutane. Both sides suna yi, amma mafi yawanci da Yahudu su nake push wannan abin nan. To saboda wannan abin nan, sai yan Hutu nan suka fara attack mutanen Tutsi tun 1990 an RF something suka fara ƙoƙari su shigo Rwanda fa, ba 1994 ba. 1994 aka yi wannan genocide nan, amma matsalolin yana nan kafin a kai wurin nan. Ka fahimce ni ko? Yana nan har kafin a kai wannan wurin. Wanga ana compare juna, wani ya fi wani, wani kaza, wani kaza. Daga Nigeria na lura kama biyu yana da common. Yana da Yi muna magana kadan game da wannan ɓangare na, sannan mu ci gaba.
Gaskiya ne, brother.
Yana da very common.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Brother Fuad. A Nigeria ma yanzu akwai masu irin wannan tunani ɗin, abin da ya faru daga Rwanda, domin akwai Hausawa yanzu wanda zaka ji suna ikirari, suna faɗa a bainan jama'a Cewa Fulani baƙi ne, ba 'yan ƙasa ba ne. Kaga abin da zai iya kawo irin wannan faɗa ɗin kenan. Duk wanda kaga ake ce masa baƙo, ba ɗan ƙasa ba, zai zama yana ji a jikinsa kamar ana raina shi ne. Domin in ka duba tarihi za ka ga cewa Fulani sun zo wato Nigeria ne, especially kuma arewacin Nigeria a 1400, that is kusan shekara 600 da suka wuce kenan. Domin kowa ya riga da ya san Fulani mutane ne masu wato kiwo na shanu, wato suna tafiye-tafiye daga ƙasa zuwa ƙasashe. To duk shi yasa in ka duba wato ƙasashen, especially Africa nan, West Africa nan, da ka ga akwai Fulani sosai. To ni a tunani na shine idan Brother Fuad, ko da ma baƙin ne, duk mutumin da ya ɗauki irin wayannan lokaci ɗin, ai an riga da an zama ɗaya, dubi da yanayin yadda ake kiran Hausa Fulani, wato da suka zo sun zauna a garuruka kuma har suka samu sarautu wato na garuruka. Wato zuwan Fulani fa ba wai iya jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo wanda ya 1804 kawai shine wato Fulani a Najeriya ba. Fulani sun daɗe a wato wannan ƙasa ɗin. Kuma ikirarin da ake yi na cewa wane ya fi wane ko kuma a'a wane baƙo ne, ina ganin Brother Fuad, a tunaninmu ya kamata dukkanmu mu ajiye wannan abun, ya kasance kawai ana tunanin menene zai kawo ci gaba wa ƙasa. Ko da mutumin da yana cikin ƙaramar ƙabila ne, wato ƙabilan da kwata-kwata ma ba a santa ba ko kuma ba ta da wani girma a Najeriya, in dai har zai iya kawo ci gaba wa al'umma, to ya kamata ya kasance kawai za a ɗauko shi a sa shi a gaba ne ya jagoranci al'umma. Amma bai kamata a dinga cewa ne baƙo, a'a wane ba ɗan ƙasa ba ne. To kaga irin wannan duka yana hargitsa ko kuma yana harzuka mutane, especially mutanen da suke wannan yaren, su ji cewa ana nuna musu kaman wariya na cewa su ba 'yan ƙasa ba ne, wanda za ka ga kakan kakan mutum na uku ko na biyar ma an haife shi a wannan ƙasan ne, amma still kuma ana kiransa baƙo. To kaga irin wannan abun ba abu ne mai kyau ba, ya kamata ya zamto mun cire shi. Ko kuma ka ji wasu Fulani su kuma suna ikirarin cewa wa su Hausawa, ai ku da ba musulmai ba ne, mu muka zo muka musuluntar da ku, kuna bautan turu, kuna bautan Tsumburbura da sauransu a Dutsen Dala. To kaga duk wayannan ba abubuwa ba ne wanda zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma, tunda ana zaune wuri ɗaya iyaye da kakannu. Ya kamata duk a mance da wancan bambance-bambancen abubuwa da suka wuce, kawai a zauna tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a fuskanci abubuwan da za su kawo ci gaba wa al'umma.
Tun da kake cikin Africa, waɗanda na gaya muku kamar tribe guba ne ya fi addini, inda ya kawo matsala tsakanin mutane. Ku fahimce ni. Addini yana da lesser poisonous ya fi tribe. Don akwai wani suna nan muka duba su ISIS da sauran saboda addini suna nasu barna. Amma abin da aka yi daga Rwanda nan, ai ya fi ƙarfi abin da su suke yin nan. Amma kaga nan Rwanda nan tribe ke ne kawo, kabila.
Haka ne.
Shi ya kawo wannan abin, mutane 1 million aka daddasa su. Akwai wata matan da yake da aka zo gidanta Rwanda, ke wani kabila ne? Ce ta ce ita Tutsi ne, amma ku yi haƙuri. Ta ce ga ta nan da ciki, mutanen Hutu wancan kabilun suna kallonta, ga diyanta wurin nan, ga diyan wurin gabanta suka kashe diyan, suka jefa ta cikin ramin bangida gaban man. Mai cikin kuma suka yi mata haka nan, suka jefa ta ita kuma da jinjirin da ke cikinta ramin bangida.
Too bad.
An ciro su daga baya, sun mutu, an ciro su gawansu. Wanga duka laifinsu duka ne, wai domin sun zama wani kabila daban fa Tutsi, laifinsu kawai kenan. Shi yasa da aka zo duka ana tambaya, kai wani kabila ne? Sai a ce wai ka nuna. To ga wani abin da shugabanninmu kuma suke yi, sa'annan kuma mutanen kabilun kuma da kansu suna da matsala. Suna da matsala. Ga matsalan nan. Yau, in ka duba kasarmu United States, zan baka misali.
Babu wani government card da za a baka wanda zai gwada kabilanka. Babu wani government card da za a baka wanda zai ce kai mutumin kabila kaza ne. Inda in an yi nisa kwata-kwata, za a ce kai baki ne ko kai fari na, an saya wuri. Shi yasa ka taba ji ana garin Bature ana fada wai kabila kaza da kabila kaza? Ka taba ji? Ina ka taba yi? Gaya muna.
Gaskiya babu, Brother Fuad. Babu, babu.
Thank you. Kun ga hikima abin kenan, abin matsalan mu mun saura da wannan abin nan daga Africa, shi yasa wannan abin nan ke canye mu. Amma garin Bature ba ka taba ji wai suna fada kabila kaza da kabila kaza, bai yi sam, sai dai su yi fada domin siyasa cikin kasansu. Ka fahimce ni? Amma wai kabila kaza. Amma in ka je Africa yanzu nan, ba Najeriya kawai ba, Africa da duba, za ka ganga wani ID card da ake bayarwa yana gwada kai wani irin kabila ne. Ka gani details ciki, ka gani. Ya gwada kai Hausa ne, ya gwada kai Fulani ne, ya gwada kai Yoruba ne, ya gwada kai menene yaren Ghana, kai Bankare ne, kai Twi ne, kai Asanti, yana gwadawa, yana suna faɗi wannan abin nan. To yanzu daga Rwanda da suka tashi, da aka tashi fada zanga-zanga daga Rwanda, fadan yayi zafi, mu matasa sun saya anya ne suka sa block. Duk mutumin da zaka wuce wurin nan, ka nuna musu ID card ka, cikin za su gan kai wani kabila ne. Yau waye musu wannan tarkon nan? Gwamnati.
Su suka yi wa kansu.
Gwamnati.
Gwamnati.
Shi ya yi wannan abin nan, kuma sun yi shi da gangan ne domin a identify. In ba haka ba, ina ta manka yanzu, tsakani da Allah, in government ya sa cikin takardanka, ID card ka, kaman kai Bahaushe ne ko wani Yoruba ne, wani abu zai kara maka?
Gaskiya babu wani abu, gaskiya babu.
Babu. To yanzu me yasa ake sakawa wurin nan? To nan nake ga mu kaman suna shirya irin wannan abin nan ne for irin wani situation aya gane wane ne wa. Shi da gaskiya maganan, in ba haka ba, duk abin da yake an saka ciki ya kamata akwai benefit. Misali, in aka saka cikin takardanka a cikin ƙasar mu ga misalin an rubuta kaman kai musulmi ne, akwai wani benefit da zai maka. In ka samu wani asari, an san kamar musulmi ga yanda ake handle musulmi, bai cin wani nama kaza, bai shan giya kaza, ana kiyayewa domin an ga cikin takardan. Kaga ganewa kai musulmi ne ya amfani. To in aka ce kaman kai Bahaushe ne cikin takardan kan nan, wani abu zai maka, wani amfani zai maka? Ko kai Bayarube ne ko kai Fulani ne, me zai kara maka? Don Allah ka gaya mini, muna ji.
To, Brother Fuad, gaskiya wannan abun ya kawo wato na ƙasa sosai a cikin ƙasashenmu na Afirka. Da kai wannan maganan yare ɗin har ya tuna min wasu abubuwa, especially a Nigeria inda nake. Za ka ga akwai wasu yarurruka ɗin da misali ka shiga offices, wato wajen ofisoshi na gwamnati inda ake wato cika takardu ko wani neman wani abu dai wanda you are entitled to, ya ka cancanci ka samu wannan abun. To amma imagine da ka sha mamaki, Brother Fuad, idan shugaba wannan in charge na wannan office ɗin wani mai wani yare ne, ɗan uwansa ku zo tare, sai ya kasance ka masa yare. To Brother Fuad, wanda ya masa yaren nan, wallahi shi zai fara sauraron sa a wannan office ɗin, shi zai fara bashi kulawa fiye da ku wa'anda ba ku masa yare ba. Ko da ko ku kun fi cancanta fiye da wanda ya masa yaren sannan, to ba zai saurare ku ba sai ya solving problem na shi wannan ɗayan a kanku. Wannan abu ne da yawa mutanenmu na Najeriya sun sani, wanda suka yi makarantu sun san irin wannan matsaloli yana faruwa a makarantu. Ga malami ya fi ba da kulawa ma 'yan yarensa, ya fi taimakon 'yan yarensa, haka ko jami'an tsaro, duk da ka ga irin wayannan abubuwa ɗin yana faruwa. To kaga in dai har da a cire wayannan a forms ɗin, kamar yadda ka faɗa wajen cika form, menene amfanin sa yare? Yare, religion shi ma, Brother Fuad, ni ban ga sa amfanin sa religion a jikin wato form na a makaranta ko wani abu ba. Shi ɗin ma duka yana sa a yi corruption ɗin, domin idan aka samu irin masu tsatsauran ra'ayin addini suka duba, da su iya gane cewa eh, wannan ɗan addini kaza ne, eh, wannan ɗan addini kaza ne.
To gaskiya yana da kyau wato mutanenmu na Afirka, shugabanni, gwamnati kenan, su cire wayannan abubuwa ɗin sabila da irin naƙasun da suke kawo ma ci gaban wato ƙasashenmu na Afirka.
In ka tafi daga Zamfara yanzu nan, abin da ke da ban tsoro, kaga yanda matasa daga Rwanda suke organize kansu, suke zuwa gida-gida suke hallaka mutane, to haka ake yi daga Zamfara. Haka ake yi, ana shigowa gida ne. Abu biyu suke yi: za a duba, in ba samu ID card ka ba, sha duba siffanka, wani kabila kai kama da. Da sun duba siffanka sun gan kamar wani Fulani ne ko wani Hausa ne, sha hallakar da kai. Nan ka kwanta ka koma gidan gaskiya, Darussalam. The same move suke yi. Duba wa'anda kuke sauraron mun Kibla FM, abubuwan da ke hannunmu da muka gani na hototi na da kuma videos, abin da ake yi, ya kamata shugabannin na su tashi su tsaya fa, su tashi su tsaya fa. Brother Ibrahim, na ce maka ina ci abinci, abincin ya fita raina. Ina duban wanga matan ga da 'ya'yanta suke kwance, ga tsohon gana yana rantsuwa, yana cewa kaman wai mutanen Fulani suka yi mishi wannan abin nan. Shi kuma ka ga kuma ka ga wani Fulani kuma, shi kuma yana rantsuwa ya ce Hausawa suka mishi hakan nan, za su rama ma junansu. In suka tashi ramuwan nan, abin da ke da ban asali ne yanzu nan ba, mutane na guduwa, almost 200,000 mutane sun gudu sun bar gidajensu.
Too bad.
Abin da sa suka gudu ba wai kaman suna da hannu cikin fitinan da ake yi ba fa, suna tsoro yanda ake ramuwan. In Fulana suka zo suna kashe na kowane Bahaushe da za su gani da ramuwa, Hausawan kuma suka zo, kowane mutumin Fulani she su ma sun kashe. Shi sa mutanen ke guduwa yanzu, shi sa suke guduwa. To yanzu ga in suna wannan abin na cikin Zamfara yana tafiya, ana guduwa, ana guduwa, su ma suna bin junansu, wanga mutanen ga me zai hana su shiga sauran jihohin nan? Sun shiga.
Gaskiya ne.
Sun shiga. To ka gani, shi yasa wannan gaskiya Najeriya kasa ne da yake abin da ya fitine Najeriya ya fitine Africa gaba ɗaya, ya fitine kuma duniya kuma as a whole. Shi yasa wannan abin da ake maganan shinga maganan jan ido ne, maganan jan ido ne.
Sosai ma.
Mutane da dama gaskiya tun jiya suna cikin damuwa da suka ji development abin da ke faruwan. Akwai wani bawan Allah ya ce wai shi baban shi Bahaushe ne, umman shi Fulani. Da ya ji wato shiri kan Kibla FM update, abin da ke faruwa ya ba shi mamaki, ya ba shi mamaki. Domin yanzu ga annunka dama da agu kenan fawo suke canye junansu, suke canye junansu. Shi yasa wannan abin ga ba wani maganan da yake na murna na jin daɗi ba ne, magana ne da yake ya kamata a samu bakin zaren nan. Amma in ka duba kuma abin da ke da ban mamaki, in suka fito yakan junansu, irin wa'annan kayayyakin yaƙin da suke fitowa da shi,
Gaskiya.
Shi ke da very alarming, yake bar ka kana tunani kamar akwai masu annu ciki, kuma wannan kuma nan ya kamata bincike su. Domin wanga mutane, kaga mutum an ce maka wani Fulani ne, Fulani nan ko cikin jihar da yake bai taba fita tafi wani ba, amma ya riƙa maka sabon bindiga, sabo wanda yau yau aka yi shi. Waye zo ba shi?
Gaskiya.
Waye zo ya ba shi bindigan nan? Mutu kai tunani fa ba kan da za ka yi ka ce kaman suna fitowa su yi faɗan nan kawai babu wasu manya bayan su. Bindigogi sababbin ga da suke riƙa na wake ba su? Kaga mutanen Hausa su kuma sun zo, za su zo su rama, wai an kashe musu nasu, su kuma sun zo su kawo nasu. Su kuma ba shakka akwai wanda yake sun doki mudun ramuwan nan suna kuma mobilizing su. Ka fahimce ni? Eh, domin a wasu na nan suna da wani wato abin da yake suna bukatan tunda shi suke gan kamar yanzu ga Hausawan su yi zafi, ga Fulani su yi zafi.
To su hijacking ɗin abin.
Sha shiga ciki.
A ba su makamai, wanda makaman da aka ba su bayan sun hallakar da junayensu sun kare, wannan mutanen da suka masu wannan makaman sai su zo su zauna kan mulkin nan, su zo su zauna, su zo su ci amfani, wato abin da zai biyo. Ka fahimce ni?
Gaskiya su wayancan sun daga hankalinsu a kai ma, ba sa ma tunanin ma to mulki, su wayanda suka sa sun suna gefe suna jiran su.
A da kyau, yau yau in aka ce an sayar da fadan nan, za a zo a yi sulhu. Jama'a, ni Fuad Umar ke magana on Qibla FM. Wannan shani na Zamfara, inda za ku gane kamar wasu manyan suke bayan wannan abin. Ku ji da kyau, in aka ce za a zo a yi sulhu, waɗanda za su fito su zo su zauna kan kujera a yi sulhun nan ba matasan da ke fadan gaba za su zo su zauna ba, manyan da ke sa sun nan su za su zo su zauna kan kujera. Ka fahimta ko?
Exactly. Haka ne, Brother Fuad.
Inda wayan ga matasan ne su ne matsalan nan, ya kamata da su za a yi sulhu, amma ku bari in aka ce zancen sulhu duka wani yan siyasa za a je a kawo su a sa a je su kan kujera. Domin me? Tun da ma me yasa ya kamata a yi sulhu da yan siyasa? In aka gama abin da suke so, su za su ce ma wanga ku bari, ko ba haka ba?
Eh, haka ne, su za su faɗa.
Su za su ce su bari. Eh, sai su nan ma ya kamata wannan siyasa da za su zo su yi sulhu nan a kakama su. Sun nuna kamar
Eh, gaskiya sun nuna cewa suna da masaniyan tintini ana abin ba su hana ba, sanda aka zo wani stage shine za su zo su shigo ciki. Yawa. Ya kamata tun yanzu su zo mu dinga jin bakin su a cikin lamarin. Brother Fuad, wato yanda aka yi kashe-kashe, in ka ga wato kuɗin fansa da aka karɓa aka talauta mutane, da mutanen da aka kashe, da mutanen da suka yi hijira. Mutanen nan suna yin hijira ne fa, Brother Fuad, ba wai don suna so ba, ba wanda zai so ya bar garinsa inda aka haife shi, inda ya shekara, kakanninsa ma a wurin aka haife su, kaga mutum ya gudu, sai ya zama dole. To, da ka ga a gida an zo an kama mutum an ce ya kawo miliyan 2, miliyan 3, wanda in suka haɗa gaba ɗaya ƙadarorinsu ba zai kai wannan kuɗin ba. Daga ƙarshe kuma su ma haɗa abin da za su bayar, Brother Fuad, a kashe mutum. To ka gani dole ya kasance mutane sun yi hijira, sun tafi sun bar wurarensu, wurin nomansu, wurin kiwonsu, sun bar dabbobinsu. In masu dabbobin ne kuma an kaɗa dabbobin an kwashe su. To kaga zaman lafiya a wannan yankuna ɗin, in dai har ba wai an sasanta ba ne, Brother Fuad, har ga Allah bara a taɓa samun kwanciyar hankali a wurin ba. Kuma kamar yadda kake faɗa, su wayannan Fulani ɗin babu abin da suka sani, babu karatu ma balle su iya cewa wai za su ƙera wani abu a jeji, balle a ce su suke ƙera wayannan makamai ɗin da kansu. A Fulani an san su da kiwo ne, to amma da gansu da manya-manyan makamai. Shin yaya, a ina suke samun makamai ɗin nan? Tambaya na farko da ɗaya kenan. Shin shanayensu nan ne suke haifa musu makaman nan ne, ko kuma yaya? In kuma Hausawan nan ne suna noma kamar yadda suke noma masara, haka suke noma bindigogi? Ba zai yiwu ba. Dole akwai wani wato mutane wanda suke ɓoye, wanda suke sponsoring ko kuma suke taimakawa ta ƙarƙashin ƙasa domin su cimma wani ɓoyayyiyar ajandansu, wanda kuma bai kamata ya zama mutane sun ci gaba da sa ido haka sakaka ana ganin abun yana ci gaba ba. Domin kamar yadda muka faɗa, kowane ɓangarorin nan, Brother Fuad, akwai shugabanninsu.
Akwai su.
Kowane ɓangare. Yes, idan yau aka ce ana so a ga shugabannin Fulani, da ka ga sun fito. Idan yau aka ce ana so a ga shugabannin Hausawa na wayannan yankuna ɗin, dukansu da ka ga sun fito. To kaga ya kamata kuwa idan har ana so a samu wato zaman lafiya mai ɗorewa, to sai a kira wayannan manyan shugabanninsu, ya zama an zauna da su, an kuma samu bakin zare ɗin.
Abin da ke da ban takaici, waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Abin da ke da cin rai, kaga da suke wannan fadan ga, akwai wani mistaken identity. Akwai wasu mutanen Fulani sun tashi suna neman wani Bahaushe su kashe daga Zamfara. Sai suka je suka ga wani mutum da zafi-zafi suka fidda ran shi. Ka san daga bayan nan ashe Fulani ne fa.
Subhanallah.
Ashe Fulani, ka gani ko? Ashe Fulani ne.
Da na samu wannan labari Qibla FM, sai na ce kaga abin da yasa na ce maka man Fulani da Hausa sun shiga junansu ya fi kowane kabila daga Najeriya. Ka gani? Sun kasa mawo, sun kasa su gane bambancin nan. Su tuke ci kama a wanga dai a Bahaushe ne 100%. Sai suka ce man shi tana kuka, ta ce ita gabanta da bayanta duka Fulani, baban shi gaba da baya duka Fulani. To yanzu ga me ke ga bi ma'ana yanzu kuna Kuna tucin junanku kenan, in ba haka ba.
Gaskiya abu bai kyau ba. Gaskiya ne.
Ka duba lissafin wannan fadan da Fulani da Hausa suke yin daga Zamfara, bai make sense.
Bai making sense, Brother Fuad.
Wai an kace shanu.
Auratayya Ya shiga tsakani.
A'a, kafin ka kaurin nan, Fulani wa an kashe mishi shanu, amma she shi kuma ya je ya kona gonan masara ko gonan doya.
Bai kyauta ba, ba daidai ba ne.
Su guda gudan kuma sun koma gida kuma sai su ce yanzu ba abinci gari. Kaji? Kuna kona abincin, kuna wahalar da junayenku, sai ku zo kuma ku ce ba abinci gari, ba kaza kaza. Kuma suka zo wurin ramuwan kuma, Fulani ka kashe mishi shanu ɗaya, shi ya zo ya kashe mutane kuma uku. An kashe mutane uku Hausawa. Hausawa kuma suka tashi za su je su rama, shi su ma su je su kashe shida. Hankali bai ɗauka.
Hankali bai ɗauka, duk akwai rashin ilimi.
Da rashin ilimi. Shi sa nan fadan da ake yin ga fada ne da yake waɗanda suke fadan nan, in ka duba shaninsu, akwai wasu mutane tsakani da Allah an kona musu gonayensu kuma sun yi fushi sosai, sun yi fushi. Akwai wasu kuma dabbobinsu kuma an kashe da, wato dabbobinsu, su kuma sun yi fushi. Amma akwai wasu nan tun dama masiyata ne, ka fahimta ko? Bangarori sai suka shiga ciki ake yi wannan abin. To kaga wa'annan mutanen nan su aka za aka saka cikin abin, ya bar abin ya zama wani big deal. To yanzu abin da ke faruwa wurin nan, Fulani da Hausa suna yin wannan abin nan daga wurin nan. Sai wani mutum na magana wai su matsalan su da wane ne, su da yan kudu ne da sauransu. Na ce karya kuke yi, ku da yan kudu ba ku da wani fada kenan, ba ku da wani fada.
Gaskiya.
Domin fadan ku da yan kuɗin nan, in ka tambaye mutum ya gaya maka menene ainihin fadan nan, shi ya ce maka wai addini. Ban ce maka kaman kabila ya fi kawo fitina ya fi addini ba, ban faɗi ba?
Ka fada, ka fada, ka fada.
To gashi nan addinin nan ya je shi gefe, kabila ya zo na ina so ya bata, suna kace juna saboda kabila. Fulani, Hausa, menene, Yoruba, Igbo, menene, dukkan ku bakaken mutane ne.
Brother Fuad.
I don't understand. Ni na son culture, kowane culture mutane bakin mutu in dai ba turu ciki ina so.
Haka ne.
In suna turunsu, ban bautan turunsu, ban zagi musu abin bautansu, amma ban zuwan in doki wani zafi-zafin kabilan je in dame wani. Ban yi wannan abin nan, ban yi. Kuma shi ke ci mana tuwo a kwarya. Duwa mu doke shi kasa kaman American ga America, tun da aka kafa wannan ƙasar mu America, zo ka gaya muna fadan kabila ɗaya da aka taba yi, kabila ɗaya. Ba taba yi ba o.
Gaskiya.
Mun taba yin civil war cikin American ga cikin 1800s nan, mid 1800s. Wannan fadan siyasa ne wanda shanin wato slavery da sauran abubuwan na siyasa shi ya jawo fadan nan. Amma kasan ba wanda ke yakan kasan dan wanshi domin wani shanin kabila. In ka tattara mutanen Amerikawa guda-guda, wato 1000, in ka tambaye su menene kabilanka, dubun duka ba sani ba, sun ce maka su Amerikawa ne. In ya kare ce maka shi ba Amerika ne, wanda ya ce maka shi ba Amerika ne bature, wanda ya ce shi ba Amerika ne baki, an gama.
Shikenan.
Shikenan. Amma ka duba system mu da aka build muna daga Africa, an shirya muna komi based on kabila, tribe.
Sai mu kuma muka yadda muka riƙa wannan abin nan fa. Kuma da Turawan suka koma garuruwansu, su ba su tare wannan abin nan ba. Su mu muka su ba su je ba su da wannan abin kasansu. Amma inda su Su kuma ba su muna adalci ba, don wanga abin da muka shiga cikin tarihi ma su suka shirya muna.
Sun bar mana.
Domin cikin tarihi akwai wani lokacin da yake su wannan Turawan sukan duban wato kabilan da ke da ƙarfin jiki, ka gane ko? Kabilan da ke da ƙarfin jiki wanda zan kaman, domin akwai kuma naturally in ka duba wasu kabilu za ka gansu suna da wani ƙarfin jiki ne sosai, mazaje ne. To wannan kabilun nan She su kwashe su, su kai su unguwan da yake wurin nan ana yawan noma, sai su zuba su wurin, ka gane?
Eh, mazaje sosai.
In suka zuba su wurin nan, sai su sa su aikin noma. Sun ba wannan kabilan nan identity ke nawo, ba kabilan ya ba kan shi ba, ba kabilan ya ba kan shi ba. Wasu kabilun kuma Turawan she su duba, she su gan kamar wanganga sun ya fada da wuka da sauransu, idon suna da ƙarfi. Wannan kabilun nan kuma she su kwashe su, su sa su cikin wato security forces na wanda za su gadi wannan colonial era nan, ka fahimce ni?
Eh.
Wasu kabilun nan kuma she su duba su, su ce kamar warganga suna da wani haske kaɗan, bari su za su ta yi muna aiki cikin gida, suna muna dafuwa. Sai sa bayan sun wuce nan, kowane kabilan nan an to an bashi matsayin shi. Sai sa kai da aka sa ka kake noman nan kafin Bature ya wuce, in kai daga bayan kana son ka fita noman nan yana maka wuya, domin wasu kabilu sun an bar sun fahimce kaman su ne yan security forces, su ke kaza. Wancan kuma an bar sun fahimce kaman su ne yan kaza. Shi yasa duk lokacin da ya ga wani kabila daban ya zo ya shiga wannan matsayi na wurin shi nan, kaman an rena kabilan shi, wani abu ne da yake wani bai cancance ba, ba ka kai ba. Wannan ideology na an sa muna yana nan yana tasiri, kuma shi yasa abin da ke faruwa Zamfaran nan yake faruwa. In ba haka ba, yau inda sun ce dukkan su bakake ne, in fitina ma ya tashi tsakanin su, baka jin wai Fulani da Hausa suna yakan junansu, suna yayyanke a junayensu, baka jin wannan abin nan ma. Amma unfortunately, wai Fulani wai Hausa, wai Fulani wai Hausa. Brother Ibrahim, mun muna magana, za mu buɗe phone lines nan, akwai masu sauraro kuma wanda suke sauraro mon Cable FM suna da ilimi sosai, kuma kowa da ra'ayin shi, mun ji magana za su faɗi a wannan maganan gaba dokan ɓangare a bin dukansu, ba wani ɓangaren da kake so wani abu ban zai same su, amma dai mun ta faɗi gaskiya yanda wato tarihin wannan conflict yake. Go ahead, Brother Ibrahim, mu buɗe phone lines.
Ok, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa shine wato a cikin wayannan abubuwa da suke faruwa dole akwai wato wasu matsiyata wanda ba su da komai a ciki. Su wato wannan rikicin shine abin da yake samar musu da wato source of income. Domin ka san duk inda ake rikici akwai wato vandalization, wato watsar da kaya da kuma gudu a tafi a bar abubuwa. To kaga su dama ba su da komai. Kuma a normal sense ma, wato mutum ya kasance yana da abu, yana da arziki, ba zai taɓa so a yi tashin hankali ba. Kamar kai kana da shanunka ko kana da gona, ka tara hatsinka, ba yanda da kai kaso cewa a zo a yi tashin hankali wanda dai kai ma za a ƙona maka wannan gona ɗin ko kuma da a kashe maka wannan dabbobi ɗin. To yawanci wayanda suke na gaba-gaba cikin wannan al'amari ɗin dama matsiyatan ne, ba su da komai, sai in an yi wannan rikici ɗin ne suke samun abubuwa, ya zama sun mallaki abin da da ba su da shi, sai su dinga azurta kansu da irin wayannan abubuwa ɗin. To magana dai na gaskiya shine wato mu cire wayannan kabilanci na wane Bafulatani ne, wane Bahaushe ne, dukkan mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne, mu yi aiki wa ƙasa, mu yi aiki wa al'umma, ya zama mun ciyar da garurukan mu gaba da kuma ƙasar mu gaba, don duk ƙasashen da suka ci gaba babu irin wannan rabe-raben kayuka ɗin.
Haka ne, a ta cikin kasuwa ma, cikin kasuwa an ba kowane kabila wani, wato an ba su wani identification. Akwai wani kabilan da yake su kuma da aka gan kamar suna ƙoƙari wurin sha'anin ruwa, sai aka mai da su masu kamun kifi.
Eh, Brother Fuad, wannan maganan ka haka yake. Wasu kuma da ka ga mahauta ne, mahauta. Su da ga suna, Brother Fuad, wannan da kai magana har ya tuna mun da wani abu. Kama inda muke rayuwa, za ka ga sana'an mahauta, akwai wasu category mutane mahauta, muna kiransu mahauta. Za ka ga ana cewa Allah ya kiyaye Bafulatanin mutum ya yi sana'an fawa. To shi Bafulatani, duk ran da aka samu wani Bafulatani yana sana'an sai da nama, to shi a wajen Fulani kamar wani ci baya ne ko wani kaskanci ne a tattare da shi.
Wannan abin da aka saka ma mutanen bakake da suke wahala da shi daga Africa da in the name of tribe na shi kenan. Shi muke faɗi wanga, shi ke kawo matsaloli.
Har auratayya. Wala haka ne, Brother Fuad. Yanzu akwai wasu kabilu wanda da ka ji an ce kabila kaza baya auren kabila kaza. A'a, Fulani ba su auren wane, Jarawa ba su auren wane, shin Kanuri baya auren wane. To wallahi in kana shiga Afirka akwai irin wayannan kabilu da yawa da zaka ji idan wai wane ya auri yar kabila wane, to kaman ya dai kawo wa gidansu ko ma wannan kabila ɗan abun kunya ne wanda da a ci gaba da faɗansa a gari na cewa wane ya yi abun kunya. To kaga wannan mentality ne kawai wanda ba abu ne mai kyau ba, ya kamata mu cire shi mu yi wurgi da shi.
Duba, an yi wasa da hankalin bakaken mutane suna fitinan yan wayensu, har ya kai lokacin da mace tana zuwa kasuwa da ta sayi kifi, shi a ce mata in kina neman kifi mai kyau to ki saye shi wurin mutanen kabila kaza, su suka san kifi mai kyau. Ta ta wahala, tana yawo cikin kasuwa wai tana neman wannan mutanen da suke sai da kifi mai kyau. Ga kifi ko ina fa, wa ka sa muku wannan abin? Amma ka zo garin Bature, ko ina ka je ka sai kifinka, ba wannan ideology na. Amma mindset, wani kana son ka yi kaza, ka je kaza. Yau an bari wannan abin ya bari, shi ya kawo muna matsala. To yanzu da aka mai da wasu mutanen kabilun aka bar su sun zama kamar security guards ne, su kullum ka gansu aikin Nigeria, wai ana ya ake kiran shi Nigeria, wai yan garden ko wai yan garden.
Haka. To, yan gadi.
Yan garden. To wannan lokacin na wasu sai suka doke su kamar kabilun nan su suna ƙoƙari cikin wannan abin nan. To wasu mutanen kuma sun make da wannan mindset, ba aikin wani kabila ba ne. In kana da skills ka shiga wani wuri daban. Ba aikin wani
kabila ba ne. Kuma Brother Fuad, abin da dan kan kara guda ɗaya shi a nan, da ka ga akwai har wasu sana'o'i fa an bar ma wasu ba'adin mutane, wato kalan mutane ne kwata-kwata, wasu kalan mutane ma ba sa ma kwatantawa. Kamar yanzu dukanci, sana'an fata, da ka ga an ce iya dukawa su suke yi. Kamar ɓangaren abin da ya shafi shi wannan sai da nama da na gaya ma, za a ce ma iya mahauta su suke yi. Akwai ɓangaren abubuwa, in ka zo Afirka da ka ga category na sana'a irin kama kifi, sai a ce matsunta su kawai su suke yin wannan abu. To haka za ka ga an rarraba, an rarraba.
Duk shirme ne ke gaya maka, gashi nan, inda kake ana ruwa, inda nike ana ruwa, amma shi haka za ka ce wai kai wato lemu wurin kan nan ya fi zaki. Ni ma na yin shuka wannan lemun nan. Wani identity ne aka sa mutane. To shi yasa yake da asari mutum kana da 'ya'yanka, ka bari komi ya base kan kabila, bai da kyau. Ka bari komi ya base kan kabila, yana da kyau ka bar su san kabilansu, amma ka bar su san kaman mutane ɗaya ne. Kabilan nan bai sa ka fi dan wanka. Da yawa mutanen nan an bar sun fahimce kaman kabilan da ya fito cikin nan ya nuna kaman ya fi wani. Shi yasa babban matsala ne ga wani kabila ya zo yana yin abin da shi mai ke yi. Ya doke shi da fushi. Wani ma haushin ka zai ji, yana wani kiwo wani wuri, kamar ka zo ka kawo wani akuya, wai za ka zo ka kiwo wurin nan. Malam ya yi sama da kai. Kai ba ka fito cikin kabila
ba. Haka ne.
Wani kuma yana noman doya, noman doya, kama ka zo ka sa wani ka ce za ka yi. A ce kan ba kabilan, an sa wannan abubuwan ne. Shi yasa mu muna faɗin gaskiya kaman wannan fadan da ake yin ga, fada ne da yake na kabilanci ne, kuma bai da ma'ana, kuma zai kawo kuma baya ne ma mutane Hausa da Fulani musamman, sannan kuma Najeriya gaba ɗai baki ɗaya. Domin in ka duba zumuncin da ke tsakaninsu centuries fa. Ga wani kira kan line, mun buɗe phone lines, mun kana saurara yanzu yanzu nan, kai kira ka zo ka yi magana, ka ba da naka contribution on Qibla FM. Nan ba kira gaya, ba kira gaya, amma dai kai ka agree to disagree.
Ka agree to disagree. In kana da wani fahimta daban ne, ka zo da shi. Wasu dai suna sai kan bakansu wai a Fulani ne su, matsalan Fulani ne suka kawo wannan abin. Amma yau in za ka yi adalci, in ka je ka duba gawayen da ke kwance daga Zamfaran, malam, ka rasa wanda za ka blame, don ka ga na kowa ciki, na kowa na ciki.
Gaskiya.
In ka ga wata mace Bahaushiya tana kwance an fidda ranta daga Zamfara, za ka je ka ga Fulani kuma mace ita kuma tana kwance, wa za ka yi ma kuka?
Gaskiya ne.
In ka gan jinjirin nan, nan kuma gashi nan yanzu na ta maka, wa za ka yi ma kuka? Kagan abin da ya sa situation ke da zafi kenan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum, Brother Fuad. Adam ne daga United States.
Brother Adam, welcome back. Muna jinka.
Ina gaishe ka kuma ina gaishe da Malam Ibrahim, sannun ku da aiki, Allah ya saka muku.
Amin, amin, amin.
Brother Fuad, ka gani fada, Allah ya raba mu da tashin hankali.
Amin, amin.
Mu wani su ba mu tashi mun ga fada ba, amma fadan da ya faru daga Rwanda wannan lokaci, movie nan ma kawai ma, in ka gan fimun nan ma, wannan time nan ma, ba ka na wuri an kai fadan, amma shi suka jikin kai tashi.
ba wasa
Da yawa ba sai sun duba wannan movie nan ba, kuka suke yi. Brother Fuad, ina tunawa ni na girma Volta Region ne, lokacin da fadan Togo ya tashi, mutane sun gudo suka shigo cikin Volta Region saboda Volta na manne da Togo ne. Ka gane mina, Brother Fuad, in suna baka labarin tashi hankali fada, Allah ya raba kowa da shi. Kuma Brother Fuad, kana gani abubuwan ga dukan da ke faruwan ga duka, Brother Fuad, wallahi yawanci na fito ga manyan mu ne. Saboda akwai wani babba na nan da ya zama na sarki, yana gan kamar shi sarautan nan, shi yare kaza ne yasa kowane yare zai kawo mai problem shi, in ba dole ne ya defend yaren shi. A mindset da ya kamata mu change kenan, Brother Fuad. Kamar yanzu ni Fulani ne, ina sarauta cikin unguwan ga, ce Fulani da Bahaushe su samu problem, Brother Fuad. A kawo mini magana, instead of in duba kamar a'a, ba saboda na zama Fulani yasa ko wanga ya zama, in duba magana in ci shi dalla dalla. That's where the problem started, Brother Fuad. That's the problem nan, Brother Fuad. Domin ka duba fadan da ya faru yawanci cikin Africa, the same fada yana faruwa North, har yau cikin Ghana muna da wannan problem, Brother Fuad.
Gaskiya na kabilanci ne, gaskiya ne.
An yi, an yi, an yi. Daga North cikin Ghana, an yi, an yi, an yi fadan tribalism ne. Har yau ganga ba fadan komai ba ne. Fadan Northerners ga ba komai ba ne. Saboda tribalism fadan ne, ba komai ba ne.
Shine. Magana da dan wanga ke faɗi wanga, maganar shi nan gaskiya ne. Abin da ke faruwa daga Zamfaranga, daga Ghana inda dan wan ke magana, wani unguwa Northern Ghana, musamman ta wurin Tamale da wato Upper East, Upper West da Tamale area nan, fadan kabilu zalla musulmai ke yin wuri na tsakanin su.
Domin in ka duba, ka ga kamar ka tambaye mai shi fadan mi kake yi yanzu, wallahi bai da dalilin da zai gada ma ga fada. Ya ce ma ai wanga Mamprushi ko wanga kaza ne yasa ban son batun shi. That's the only reason. Bai ya baka reason, one concrete reason.
That makes sense.
To Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin. Duba, ina so, duba, gashi yanzu ga wai daga Zamfara nan dare yayi, saurayen da ke cizo mutane, su je su yawo su kashe sauraye, sauraye mana. Sauro ke cin mutane wuri. Ba kwana da kyau.
Kuma sauran nan ba su zaɓen Fulani ko Bahaushe.
Suna kowane sun cije ka. To su je su yi aiki mana.
Na aiki daga Ghana, na aiki daga Buduburam camp. Ni na aiki daga Buduburam camp. Suna baka firan fadan tashi hankali fada. Manyan nan duka in fada ya faru, su suna daki su, mai shi ya samu wani koko da madara yana sha, shi ba ruwan shi. Amma sai ka ga kamar waɗanda ke wahalan nan, samaruna da ba su da aikin nan, su ne problem nan duka, Brother Fuad. Kaga kamar an sa youth a ja fada, a ja kace juna, kaga manyan da suka tura mu, su suna daki, shi da matan shi, mata fudu, mata 10, yana kwance wurin ba ruwan shi. Da safe a kawo mai tabarma ya zo zauna, a wani fira ne, a me yasa ka kashe shanun wanga? Amma ba shi nan wurin balle ya san abin da ke faruwa, Brother Fuad. Allah ya kawo mana sauƙi shi, Brother Fuad. Aikin da kuke yi kuma, Allah ya kara muku lafiya, ya kara muku lafiya. Kibla FM kuma, Allah ya zauna da Kibla lafiya, lafiya,
Mun gode, mun gode, mun gode, my brother.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Brother Adam kenan ya kira, ya magana. Ai, Brother Adam ya ba da very good contribution. Kuma abin da ke faruwan nan bai jin daɗi. Kuma duk mutumin kirki bai jin daɗi.
Duk mutumin kirki bai jin daɗi. Kaga kamar yadda ya faɗi, abin da ke faruwa tsakanin Fulani da Hausan ga, in ka je arewacin Ghana akwai ire-iren wannan fadan nan yana wurin the same. Zaka ga wani lokaci da wani fada ya tashi, wai me ya kawo, wai wasu kaji aka je aka kakkashe wani kabila ne, wani abu dai da yake kamar da na ga ka zo kaji wai wasu shanaye da sauransu. Kaga kaji ire-ire wannan abin nan. To yau ni dai gaskiya ban yadda kaman saboda shanaye da gona kawai ake zudda jinin mutane hakan ga. Ni dai gaskiya ina da imani wasu mugayen mutane sun shiga cikin wannan matsala, suna hassasa wato abin ya kara samun wato, I don't understand. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum. Mustapha Abdulkarim Salisu ne daga Kano.
Dan wada Kano, ka gama matasa 'yan uwayenka daga Zamfara su bar wauta, su bar kashe junansu. Muna jin ka Qibla FM.
Gaskiya billahi la ilaha illahu, Mustapha, ban taɓa kiran wannan shirin ba, na yi rantsuwa sai yau. Abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya ba wai iyakar Zamfara ba ne ba. Da Katsina da Zamfara da Maiduguri, akwai wani fashin baƙi da zan ma minti 1 yanzu. Abin da ya faru, ƙabilanci da wane nawa ne, din ba zan fito na tona ma nawa asiri fa idan yana abin da bai kamata ba, shine ya hassasa wannan abin har ya sa aka kai inda aka kai. Kamar idan ka ɗauki Maiduguri, abin da ya kawo Boko Haram, muna tare da kai ka shiga Boko Haram, ko ina da ɗa ya shiga Boko Haram, ko ina da yaya ya shiga Boko Haram, me zai sa na tona shi a kama shi a tafi da shi? Ai ɗan uwana ne. To shi yasa wancan ya shiga, wancan ya shiga, wancan ya shiga, wancan ya shiga, kowa bai fito ya tona nashi ba. Wani ma sai ana labari, sai an je can wani wajen sannan za a ga wane ya shiga, wane ai yana ƙungiya. Kafin a ankare, kafin a lura, duk sai matasa na Maiduguri da Yobe haka sai suka zama duk kusan sun shiga ƙungiyar Boko Haram. Matasa sun taso ba aikin yi, ba kuɗi, ba abin nan, an ɗauke ka an baka babur, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. To sai ka ke manna ka ɗin baki kai ma ka shigo, sai ka gama shiga har wuya sannan za a zo ana faɗa ma ga aikin da muke yi, kuma dole ka yi, ba za ka fita ba. To haka idan ka tafi Katsina, wannan abun duk za ka ga ana ta kama su, an san su, an san su wane ne. Kuma a'a, ya za a yi na faɗa, ai ɗan uwana ne ko ɗan uwan kazana ne, shi yasa ba za a faɗa ba. Akwai wani ƙauye a can wajen Faskari, wallahi Mustapha, a yanzu akwai wani yake magana da wani ɗan ƙauye yake cewa wai sun sasanta wai da 'yan bindiga, wai garinsu suke zaune, an san su fa a cikin garin suke zaune, za su je wani wajen su kamo mutane fa, a zo garin nan fa, wai wannan garin sun yayyanka 'yan garin, sun karkashe 'yan garin, amma yanzu sun daina zuwa su kashe su, an yi sulhu da su. Akwai wata baiwar Allah 'yar Zamfara, wannan duk ina faɗa ma live ne an yi, baiwar Allah nan take cewa ai sauri a sallame ta a shagon mu, idan ta dare ba za ta samu mota ba. Muka ce saboda me? Ta ce ai satin da ya wuce barayi sun kama su, sun daddake su, sun musu bulali, sun sake su. Sai nake cewa ya aka haka, ai kun ci sa'a ma da ba a tafi da ku ba. Sai take cewa ai an yi maslaha da su da barayin fa, wai in dai su 'yan garin su ne, barawo ba zai kama ka ya tafi da kai ba. Sai dai sakamakon in sun tafi da su laifi ne ko sai dai in sun kama su su musu bulali, amma 'yan garin nan nasu dai ba za a tafi da su ba. To yanzu Mustapha, gwamnatin Najeriya me take yi? Da a taka a ja inda barawo take, ɗan jarida ya fira da shi, kuma a ce gwamnati ba ta san akwai barayin ba. In kana saurare, arewacin Najeriya ga baki ɗaya ta lallace yadda baka tunani. Kuma in ka je ƙauyukan da ake wannan abin, billahi azimu duk an san barayin, an san su, kawai ba za a faɗa ba ne ba, kuma an san inda suke. Wannan sai wanda yake bibiya ko yake tare da wannan abun, wani abun in an faɗa sai ka yi hawaye wallahi. Mustapha, ɓarawo zai je gari zai yi awa 3 yana harbe-harbe, wai a ce wai hukuma bata san da wannan abun ba.
Duba, Bari in ga Dan wa, mun gode maka da contribution.
Kai mu dai.
Waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim.
Brother Fuad.
Ka ga abin da ke faru daga Zamfaran ga? In ba ka ba samu bakin zaren ba, in zai canye ƙasar Najeriya ya fi wato light sauri.
Gaskiya.
Kaga da mutanen Fulani suka tashi suka ce za su rama, ana kashe musu dabbobi, waranga kuma suka ce Fulani sun kashe musu ‘ya'ya, Fulani kuma suka ce Hausawa sun kashe musu ‘ya'yansu. Kaga Fulanawan, wannan bandit ke nau aka ce Fulanawa, ba Fulanin da yake kada shi kuna zama cikin makaranta tare, ku shiga ku ci tare, ba zancen shi ake yi ba.
A ba shi ba ne.
Ba Bahaushen da kada shi kuke zumunci tare, kuke zuwa gona ku tanye junanku, ba da shi ake ba. Wanga vigilante nan da kuma Fulani bandit nan su ke fadace-fadace nan. Fulani bandit nan, estimate currently cikin Zamfara sun buɗe camp, sun buɗe camp kusan wato 200. Na ce 200, 200 camps suka buɗe.
Yes, exactly.
Kuma wannan 200
Sansanin da suka buɗe.
200 camps nan kuma da suka buɗe nan, jama'a ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Ku ji yau, wannan 200 camps da suka buɗe, kowane cikinsu ɗaya kuma akwai mutane 300 estimate. Bi ma'ana sun mobilize masu musu fada 60,000, 60,000.
60.
Mutanen da suka mobilize suke aiki da suke nan. Yau wanga mutanen ga in za su yi fitina, sannan ka zo kuma Hausawan kuma su ma sun kafa nasu. Hausawan suka tashi suna zuwa camps nan ne, sai ga Fulanawan kuma sai su ma su gudu camp su koma wani wuri daban. Su kuma in aka same su aka fitine su, daga baya su kuma su doki rana su biyo Hausawan. Haka ake ma juna. Wani lokacin abin ban tausayi, in Fulanawan suka zo suna neman Hausawan, in ba su samu mazajen ba, sai su ganga matansu da 'ya'yansu, sai su kashe su.
Too bad.
Hausawan kuma su kuma suka zo suna neman Fulani, ba ga mazaje, an gugudu da sauri, an don yara, an bar yara, an bar mata, su kuma su kashe matan, su kashe kuma yaran kuma da dawaka dabbobinsu. Ka gani, bai yi ba, bai yi ba. Ga wani kira nan, 60,000 mutane. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum. Mustapha Suleiman Isa ne daga nan Libya.
Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Da fatan an lafiya. Brother Fuad, ka san abin da ke faruwa ne. Kana ji na?
Muna ji.
To su kama yadda na faɗa jiya, ka san gurɓatattu ko ina suna da yawa.
Haka ne.
Kuma maimakon manyan mu su diba su gyara lamarin, he su ce a'a, dan shi in aka kai ɗan Fulani wurin kotu, sai a diba a'a, akwai ɗan uwan shi a gaba, shi ne zai sa, akwai ɗan uwan wannan wanda ya kai shi kotu, akwai ɗan uwan shi a gaba, shi ma in ya hau, in aka zalunce shi, in ya hau shi ma zai mai da martani, sai a cuci ɗan Fulanin nan. Kana ji na ko?
Da kyau.
To su wanda suka samu shugabanci na farko, su maimakon su gyara lamarin, su diba, eh, wannan ga kuskuren shi, wannan ga kuskuren shi, sai su tattara kuskuren gaba ɗaya, sai su ɗora shi akan mutum guda. To almahum maimakon a diba a gyara lamarin, sai su ƙara tunzura mutane. Kamar mu Fulani, mu yanzu da wuya ka ga a wajenmu, da wuya ka ga an je an yi shari'a irin wannan, kowa ya tashi an ce wannan shine bai da gaskiya, dai wani kai kai haƙuri. A wajenmu, ni dan Nijar ne, ba dan Najeriya ba ne ba, amma a yadda yake a Nijar, Najeriya ba haka take ba. Amma ni na san yadda yake lamarin yake tafiya, domin ni ina jin su, na san kowa abin da yake faɗa, kuma abin da ake wani abin ba daidai ba ne, dole kuma su Hausa ba su son a faɗi abin da suke yi. Don ban mai hutawa ya ce Hausa ga abin da suka yi, sai dai ka je Hausa suna cewa ga abin da Fulani suka yi.
Bisa wurin nan kana kamar rashin adalci ne ko?
Eh, rashin adalci ne mana wannan, ai kowa ya sani. Abin da ya dace, kai in an maka zo wani, kai me aka maka, kai ma me aka maka, shine zai dace. To amma ba a yin haka nan, dole wannan laihin gaba ɗaya ya ɗora shi ga mutum ɗaya. To kai kuma babu yadda za ka yi, hukuma ta bata mara maka baya ba, shi talaka bai mara maka baya ba, to kai ina mahutarka?
Na'am.
Ba wani abu, na gode.
Mun gode maka, well put. Dan wa ya yi magana, maganan shi na irin abin da na fada da sun kenan. Na ce, Brother Ibrahim, in ka tafi Zamfara, in ka gan mata na Hausa da Fulani, da tijai na Hausa da Fulani, da yara Fulani da Hausa suna kwance, an hallaka su, suna kwance wurin. Baka da wani kabila da zaka mishi kuka wo.
Gaskiya.
Wurin nan Ta kan ba duka kukan, domin wani lokacin na kana kallon 'ya'yan Adam kwance an gama da su, ba batu wani kabila ba wannan wuri nan.
sai dai kai wa duka.
To yanzu why not mutum tun suna da rai nan ka yi wannan tunanin nan, ka gane kaman sun fi ƙarfin kabila, kai musu walakanci.
Gaskiya ne, bro.
Amma sai ka sun kwanta ka nan lokacin za ka yi wannan tausayi. Shi ne abin da ke ban mamaki, ba ka gane wa shin mutanen ga suna mantuwa ne kamar wannan mutanen da suke musu wannan abin ba su musu wani laifi ba ne. Yaro me maka?
Yaro me yayi? Mata tsohuwa me ta yi?
Bai kai an zo an kai.
Gona me yayi? Dabba me yayi?
Abin bai make sense. Ga wani kira nan ganga, kira Zamfara yake shi kuma. Salam danwa, muna jinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Ya sunanka, daga nake kira?
Sayyidi Mustapha Adu Umar radiyallahu ta'ala anka wa anna.
Amin, amin. Kai, Kai, in ka kai wannan addu'an ka hankali ne kwanta.
Amin.
Hankali ne sai kwanta. To muna jin ka. Yi ma brother Ibrahim.
Masha Allah.
Ah, yi ma brother Ibrahim kuma kada ni da shi mu zo mu fara abin da ake Zamfara ga ko ta gefe.
Yawa to Malam Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Yi mishi. Amina.
Amin barda.
Ban so abin da ake yi daga Zamfara mu zo mu fara da to muna jin ka dawa.
Malam Ibrahim Abdul Liman Katagum, barka da dare, ya aiki?
Masha Allah, alhamdulillah.
Hello.
Muna jin ka dan wayi magana.
Yawa Mustapha Adu Umar, ina Dangane da abubuwan da ake tattaunawa da dangance da faɗan Fulani da Hausa Fulani kai ake cewa ko?
Muna jin ka.
Na'am.
Na'am.
Yawa, to ni a fahimta ta, a nawa fahimta, a gaskiyar lamari, Malam Fuad Umar.
Muna ji.
Ana tare da ni?
Muna ji, magana.
Yawa, wato gaskiya abin nan cikin 100%, 70% ni na hi la'aza laifin nan ga mahukunta da ainihin gwamnati.
Muna, da
Yawa, dalili na kuwa shine kaga mafi yawan mutanen nan da suke cikin daji an basu ne haka nan sake, babu ilimin addini, ba ilimin boko. Sannan gashi ba wasu abubuwa na rayuwa wanda za a cewa eh, su ma mutane ne waɗanda eh, an san da zaman su. Kawai rayuwa suke yi, rayuwa irin ta namun jeji. Hello?
Muna ji.
Yawa, amma kaga waɗanda Allah ya azurta cikin su Fulani da ilimi, suka samu suka fahimci menene rayuwa, zaka ga rayuwarsu ta bambanta da sauran su waɗannan da suke zaune a daji ba su da wani abu na yi in ba kiwon nan ba.
That's true.
Sannan idan matsala ta samu, su kuma aka zo aka ɗauko ga mahukunta, mahukuntanmu da kwaɗayi. Sai zan abin da za su duba me za su samu cikin lamarin nan da za a yi, musamman tun da an san su Fulani suna da dukiya, to ya za a yi a tace su, ko da suna da gaskiya ko ba su da gaskiya dai, su alƙalai da sauran masu iko da wannan lamarin, su a muradin su mene zai za su samu na kuɗi, ba menene aikin su ba, doka abin da ta ce su yi a wannan wurin ba shi suke yi ba. A hakikanin gaskiya yana daga cikin abubuwan da suka dagula lamarin nan, ya zan kaga makiyaya Hausa Fulani, kaga yan uwan juna ne, wanga baban wanga ne, wanga kakan wanga ne, haka haka an shiga cikin juna, an zan abu ɗaya.
To amma akan zalunci da rashin adalci sai a ci abubuwa sun zamo ana kashin juna, ana abubuwa. A gaskiya ni kira na ga mahukunta, ya kamata su duba wannan lamari a yi gyara. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita da gane da wannan lamari da muke ciki. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ina muna fatan alkhairi ga baki ɗaya, tashi lafiya.
Mun gode. Brother Ibrahim, shi wannan Alhaji, ina ce Ishe kenan ko? Wanda Ishe, wanda aka kashe kenan ko?
Alhaji Ishe.
Shi wannan mutumin nan, lokacin shi da Hausawan suna da wani saɓani ne, shi yasa ne bayan shi wannan fada ya yi ƙarfi, ko dai ya abin yake?
Eto ai Brother Fuad, abin da ma ya faru shine su akan zargi ne. Wato ka san shi wanda aka kashe ɗin, shi Alhaji Ishe ɗin, Bafulatani ne babba, kuma da ke akwai ɗan wannan saɓani na game da tsakanin su makiyaya da manoma ɗin. Lokacin da aka kashe ɗin kawai sai ya kasance wato bayan mutuwansa sai aka ɗauki blaming ɗin kawai aka nuna cewa wato su abokan hamayya ɗin su ne suka yi wannan abin kawai. To sai ya kasance an ɗauki fansa ɗin. To ai kamar bayanin da muka yi ne, duk akwai rashin ilimi, duk hanyoyin da aka bi an bi hanyoyi ne na rashin ilimi. To shi yasa har yanzu ba a samo bakin zaren wato magance al'amari ɗin ba.
To kaga mutanen Fulana wanda suka ce za su rama wannan abin suna cikin jihar guda uku. Akwai Zamfaran, akwai Sakadau, akwai kuma Kebbi. To, kaga abin yana spread kenan.
Haka ne.
Yana spread kenan. To haka kuma mutanen Hausawa kuma da za su ce su kuma sun rama, su kuma za su doki, za su ta perform nasu. In aka yi wasa ba samu bakin zare an kawo peace ba, muna kallo wani sabon Rwanda kenan fawo.
Sosai ma.
Shi muke kallo nan, wanda yake don mutumin kirki abin da ya faru daga Rwanda ya ci maka rai. To, ina ga ya zo wani kusa haka kamar Najeriya.
Wanda population ma mun yi doubling ko tripling ko multiple na Rwanda, kaga ai mutanen da wanda da a rasa rayukan na da yawa, rayukan da da a rasa.
Can you just imagine? Ba wasa ba ne, ba ka ma ka sa mishi adadi abin da zai fa ba ka sa adadi. Shi yasa ne babban matsala ne da ya kamata kari shugabannin nan su juya baya, su bari ana magana ba su ji su ba, domin ni gaskiya in ba dai sun yadda za su bari a bari ba, ba abin da za a bari ba ne. Domin kamar da na faɗi, don makamai da yaran ga suke rikawa. Sa'an nan kuma wa'annan matasan da suke wannan fada daga Zamfara, za ka ce mini kaman dun sati ba mai biyan su kuɗi?
Impossible, ba dai yiwu ba.
Aha, ka gane ko? Za ka ce min suna nan dai wurin kawai ne a ba su makaman su zo suna ba mai biyan su kuɗi? Akwai masu biyan su kuɗi kowane sati.
Kuma mashina da suke hawa, motorcycle, Brother Fuad, da suke hawa, shin me suke zubawa su yi tafiya ɗin nan? A jeji akwai filling station wajen shan mai ne?
Sai ke duka alama ne kamar an shirya musu wannan environment nan su yi wannan abin da suke yi na wurin nan, kuma ana biyan su. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mr. Faruk da kuma Brother Abraham, ina gaisuwa cikin sunan Yesu.
Welcome.
Ni Ina kira daga Jos, Jos, Nigeria.
Welcome.
Jos. Okay, go ahead. Ya sunanka?
Na Sunday, Sunday.
Sunday. All right, go ahead, my brother.
Sunday.
Yeah. Na saurare program naka wanda ko jiya, ga shi kuma na yi ƙoƙarin samun online. A yanzu haka ni man sa baki akan abin da ke tafiya.
Good.
Idan ka sai Jos sosai, mu ma a ta yare nawa, mu ma mun fuskance fada tare da Fulani. Shi Brother Abraham zai san da wannan, zai san da wannan.
Exactly.
Ni dan Irigwe ne. Ni dan Irigwe ne kuma Popularly known as Irigwe Miyango.
Irigwe.
An san su da
Okay, yes, Miyango. Yes, na sani Miyango, exactly.
Brother Abraham, yawwa.
So mun fuskanci fada a gefenmu sosai. To, ina son tabbatar ma da cewa wani lokaci kun yi magana rashin ilimi. A kowannen kam akwai rashin ilimi. Amma mutum zai zauna ya jira gwamnati zai ba shi ilimi? Kaga ya kamata mutum ya yi kwazon nashi ya samu ilimi. Akwai wani mutum da mishi interview, ya ce shi ya tashi iyayensa sun mishi ilimi, iyayensa sun kasa, sai shi ya karasa, ya ba wa kansa ilimi, kuma yanzu yana aiki a gwamnati. Sai ce menene Fulani suna so kuma? Ya ce akwai su gwamna kamar guda biyar ne, ya ce wanda a yanzu haka su Fulani ne. Sai ce idan an ƙirga su manya-manya wanda su yi president na Nigeria, da yawan Fulani ne. To wannan kuma ya fito daga ina? Da cewa ba ba su ilimi ba, wanda sun tashi da wannan yaki. Ni a wurina ina gan kamar Fulani yana da wani bugan ƙirji da arzikin da yake da shi, da wayon da yake da shi, da ƙarfin da yake da shi, da kuma rashin tsoro da yake da shi, shi yasa abun ya zama haka. Sai kuma na ce kuma akwai rashin yafewa, domin mu ma a nan Jos akwai wannan rashin yafewa da an taba wannan sai su ce mu ma sai mun raba, sai mun rama. So a cikin tasowar yara ba koya musu yadda za a yafe wa juna, a rungume juna ba. Kaga a gefe mu a kauye nawa, a tun a 80s, abun da tarihi wanda an ba mu a tun a 80s, a daman da an samu da Fulani a wancan wurin ne. Fulani zai kai shanakai su ci gona. In sun ci amfanin gona, sai a kai kara a wurin sarki. A kauyen mu kenan ma fa, sai a kai karansu a wurin sarki. Dan sai a yanka musu tara, sai su biya wannan taran. In an tashi gobe kuma, za a sake kai shanakai kuma su ci amfanin gona, a sake a kai wurin sarki sai su biya. An ci gaba da haka, sai mutane sun ce, a to abun suna nuna mana da cewa suna da kuɗi ne ko yaya? Sai an ta musu da fada. So a wurin da shike ba su yawa wurin ba, wannan tarihi ne wannan nake faɗa maka. Sai an ta musu da fada, sai mutane sun jawo su, wannan mutane suna nuna mana da cewa suna da arziki, suna da shanakai kuma suna noma kayan lambu. Sai an tayar musu da fada, sai an kore su. Kana ganewa ba? So ina son gaya ma da cewa wani abun Fulani yana, ni a wurin Hausawa, ni Krista ne, ni Krista ne. So ni kuma na duba a wurin Hausawa kuma akwai wannan irin idan in gwamnati ba su yi muku da kyau ba, ku ta musu da fada. Ni na gan wani a wurin Hausawa yadda suke yi. Domin akwai wani abun da suna ga ya kamata gwamnati ya ba su, in an deny musu, sai su gaya ma yayansu da cewa to ku tayar da fada sai an ba ku wani abu. So wani abu yana kan girma a cikin zuciyar yara, yayan da suke tashiwa. Shi yasa ya kai level wanda babu yafewa. In wannan su yi mana mu rama, in su ma mu ma mu yi musu su ma su rama, yaushe za mu ci gaba? Yaushe ne za mu zama kamar US? Yaushe ne za mu zama kamar Dubai? Yaushe ne za mu zama kamar ƙasashe wanda suna da arziki, suna da wurare? Wani lokaci in na duba US, na duba wasu wurare, na duba tourism nasu, sai ga abun ya bani sha'awa. So mu ma muna da wuraren da in mutum ya fita ya yi gini, ya gina gidansa, ya zauna shi kadai a cikin daji. Ka ga daga shi a dajin ya fita da motar shiga cikin birni, ya sake koma dajin ya kwanta, ya barci, ya tashi washe gari, ya ci gaba da ayyukansa. Amma muna da su daji na yanzu haka nan, baka isa ka je ka gina gida a daji wai ka zauna kai kadai ba. A rana da za a tar maka. Idan ba Fulanin ba, wani ma Kirista ma zai iya tar ma dan uwansa, ya zama barawo ya tar ma dan uwansa. To yaushe ne wannan abun zai tsaya? So ya kamata ina faɗa wannan magana a ra'ayi na, suggestion na, solution da zan bayar shine, idan an samu a cikin masallaci da shike Bahaushe da kuma Fulani a addini ɗaya ne, sai a fara koyar da jama'a a zama masu yafewa, a zama masu bin doka. In wani abu ya faru haka, kada a doke doka a hannu, sai a zauna a sasanta. In wanda za a je police station ne, za a je kotu ne, sai a je. In ma wanda za a karasa shi a masallaci ne, sai a karasa masallaci. Haka kuma Krista, idan abu ya zo, in wanda za a karasa church ne, sai a karasa church. In wanda za a je police station ne, sai a je. So da mu samu zaman lafiya, so da mu iya mu gina wannan Najeriya nan Ya zama kamar Dubai, ya zama kamar America inda take. So nawa contribution kenan. So Allah
Brother Sunday, mun gode ƙwarai. Thank you. Dan uwa ya ba da very good contribution. Lovely. Brother Ibrahim, yi muna magana abin da ka fahimci cikin maganan wannan brother nan.
Brother Fuad, gaskiya ne, Brother Sunday, wato daga Plateau, wanda muna makwabta da su ne, daga Bauchi zuwa Plateau babu wani wuri mai tafiya mai nisa. Abin da ya faɗa game da Fulani na cin su je su ci gona su yi barna, wato a zo a sa musu su biya tara kuma su koma, wannan ina tare da shi 100%, yana faruwa sosai. Fulani suna da wannan gadara ɗin, idan za su iya ma barna kaman a je a musu taron ₦5, to da su ba da ₦5 ɗin nan, kuma gobe ma, Brother Fuad, da su koma su sake yin barnan, sabila da suna takaman cewa suna da arziki, to da su sake biyan wannan kuɗi ɗin. To gaskiya ya kamata su fita daga wannan mummunan ra'ayi ɗin. Sai magana na gaba da ya ce yafiya ɗin nan yana da kyau.